Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na 33. Bayan sati guda Hanan ta waye, sai dai har kullum Al'amin ke siyo musu abinci, don ko shayi Hanan bata iya haɗawa ba. Wata rana suga yayi yawa, wata rana yayi kaɗan. Wannan satin ya zo wasu Al'amin da wani aiki na zuwa semina ƙasar Holland. Tare za su tafi da Ahmad, don har yanzu suna nan a matsayin abokan juna. Babu abin da ya canza a tsakaninsu. Aisha ce dai ta ƙi sakin jiki da Hanan. Sati guda za su yi hakan yana ya sa Hanan damar bincike gidan har dai ta gano inda yake ajiyar kuɗinsa. Kuɗin ta fara ƙirgawa tana zubawa cikin jaka. Yau kwanan Al'amin 6 da tafiya, sai gashi an ce yau za su koma New York. Da haka suka fara haɗa kayansu. Cikin sa'a jirgin sai tashi ba tare da yayi wa Hanan waya ba. Sosai Hanan ta ba da hankali wurin jera daloli cikin wata 'yar ƙaramar akwati wanda a lokacin da Al'amin zai yi tafiya ya kawo su. Sai ta gama ta zuge jakar kafin ta yi saurin barin gidan. Banki ta je ta turo kuɗi hankalinta kwance. Antarma na zaune a falo suna hira da maman Daɗi, ta ci ƙarar wayarta. Tana duba ta ga Hanan nan ta ɗaga ba tare da komawa ɗaki ba, saboda maman Daɗi ta san komai game da auren Hanan. Cikin murna da jin daɗi Hanan ta fara gaya wa Anti Salma ta turo wannan kuɗi. Ai da sauri Salma ta duba wayarta, nan ta ga alert an yi mata, abin da yasa bata gani ba lokacin suna kan hira. Murna har da juya duwawu sai da Anti Salma ta yi. Nan ta shiga sa ma Hanan albarka, ita dai Hanan amsawa kawai take, don gaskiya lamarin Anti Salma ya fara damunta. Sai an jima mama, ta faɗa tare da kashe wayarta. Alhamdulillahi, kuɗi ya zo, kin ga yanzu sai ki zo mu je gurin wannan malamin da na taɓa gaya miki. Da ta ƙirji Salma ta tana kallon maman Daɗi. Haba ƙawata, kin manta duk irin son kuɗi na, bana zuwa gurin boka ko wani malami, ina amfani ne kawai da makirci irin nawa, don gaskiya ba zan iya kaiwa wani ƙato wannan kuɗin ba. Ta faɗa tana nuna alert ɗin da ke cikin wayarta. Duk wayanka dai sai ka samu wanda ya fi ka, da malamai masu kuɗi masu daɗin gaske, wanda yawancinsu akan samun kuɗi ne tare da mallakar Al'amin, yasa Anti Salma ta amince da batun zuwa wurin boka. To yanzu yaushe za mu je, cewar Anti Salma? Kar ki damu ƙawata, gobe idan Allah ya kai mu za mu yi magana da malamin, kin ga sai mu je. Lokaci ɗaya ba mu kayan aiki mu dawo. Nan suka shirya yadda abin zai kasance. Maman Daɗi ta yi mata sallama. Ko gida maman Daɗi bata ƙarasa ba, ta samu wata 'yar inuwa ta tsaya. Nan ta doka wani abokin damfarar ta waya. Yana ɗauka ta gaya masa duk irin abin da ke faruwa daga auren Hanan har zuwa yanzu. Ta kuma shaida masa cewa gobe suna hanya. Washe gari da sassafe suka kama hanya sai gidan boka. Suna zuwa ya fara musu ihu yana kiran, ku dakata, kar ku taka min jarirai, ga su nan suna shan iska. Nan take jikin Salma ya fara rawa. Tsawa ya daka mata yana kiran, ku shigo daga da baya, aljani dan zulku yana kallon ki, ku ba hankali. Haka dai boka ya ta hauka, a ƙarshe ya ba su guri suka zauna. Bude baki Salma sai tana niyyar gaya masa abin da ya kawo su, ya saurin dakatar da ita. Na san me ke tafi da ku. Nan ya fara zayyano mata labarin auren Kada har zuwa rabuwarsa da kuma auren Hanan zuwa yanzu, kamar yadda kawar Salma ta zayyana masa. Mamaki ne cika Salma jin yadda boka ya san duk wani abu da ya faru har da wanda yake na sirri. Nan Salma ta ƙara yadda da boka 100%. Yanzu abin da nake so da ke shine ki kawo dukkan kuɗin da aka turo miki ki bani, nan da kwana 7 za su ga ikon Allah. Ba musu Salma ta amince za ta turo ma boka kuɗin nan. Suka gama ƙaryar su, Salma ta fito a cikin bukkar. Dan kuskus suka yi akan yadda za su raba kuɗin tsakanin boka da ƙawar Salma. Kafin ta fito suka tafi. Bank suka wuce suka cire kuɗin gaba ɗaya har da ƙarin wasu, nan suka ƙara komawa wurin boka. Duk son kuɗi irin na Salma aka ta yi ƙuru ta ba boka kuɗin, shi kuma ya ƙulla masa ruwan wankin bayan tukunya ya ba ta tare da ƙullin garin kuka da na ciyawa, ya ce ta riƙa sha tana wanka da shi. Da ta gama sai ta kira Hanan su yi waya, a cewarsa ta cikin wayar maganin zai ratsa Hanan har ta mallake Al'amin. Ba su suka dawo har gida ba sai ƙarfe wurin 11 na dare suka dawo gida. Tana zuwa abban Hanan ya hauce da faɗa, ita ma ta fara maida masa, ba shiri ya shiru ya wuce ɗaki. Kwafa Salma ta tana cewa zan yi maganin ka in dai ni ce. Waya ta ɗauka ta kira Hanan. Hanan da ke zaune cikin tana ciwo. Ta ga kiran Anti Salma, nan ta ɗauka saboda ta san yanzu ba ta da matsala da mamanta. Tana ɗauka Anti Salma ta fara lallashin ta akan ta ɗauko masu wasu kuɗin. Haba mama, gaskiya na gaji da irin wannan abun. Wai banki zaki buɗe da kike amsar irin waɗannan kuɗin ne? Ni kike ga ɗaga murya Hanan? Tura baki Hanan tai tana hararar wayar. To wai mama, ni zaki da wannan uban kuɗi? Haka ni fa ban san kuɗin waye ba, amma na ce na cewa kuɗin su ne shi da abokanta wanda za su raba na seminar da suka tafi, gashi gobe za su dawo.
Duk da haka dai ki ƙara turo min ko da kaɗan ne, kin ga ke zan yi wa magani. Nan sama ta kwashe yadda suka yi da boka ta gaya wa Hanan. To ganin irin marin da take sha gurin Al'amin, ga kuma mita da baƙaƙen maganganu, yasa ta saurin yadda akan 100,000 kawai za ta tura. Yauwa ya albarka, je ki maza ki ɗauko. Cikin tura baki ta amsa da to. Suna gama ta je gurin sauran kuɗin ta fara ɗauka tana zubawa a leda. 12 na dare jirgin su ya sabka, nan direba ya ɗauko su. Al'amin aka fara ajiyewa. Yau abokina, gobe da asuba zan zo ɗaukar kuɗin nan, kaga sai mu wuce a ba kowa nasa. Ni fa na so ka tsaya na baka su yanzu. A'a, cewar Ahmad, labari sai ka bari sai goben. To Allah ya kai mu. Na aka wuce da Ahmad nasa gidan. Alamin na shiga gidan ya ji gabansa na mugun faɗuwa, na ya fara addu'a kamar yadda Khadija ta koyar da shi. Yana shiga gidan ya sallama ya ji shiru. Har cikin falo yana sallama ba amsa shi ba. Ɗakin sai ya wuce, nan ya tiris yana mamakin ganin ƙofar a buɗe. Tsaki yayi yana cewa lalle ma yarinyar nan wato kewana take, shi yasa ta dawo nan ta kwanta. Gashi ko rufe ƙofar bata yi ba. Yana shiga jin motsi nan ya tsaya yana ya fara ƙila a hankali. Abin da ya gani da ya sa shi razana, yana murtsuka ido tare da dafe ƙirji yana kiran na shiga uku, kuɗin mutane, ya faɗa da ƙarfi, wanda hakan ya yi sanadiyar dagowar Hanan. Hannunta na rawa ta kuma ɗora su a kan. Wayyo Allah, na shiga uku. Kin shiga uku ko na shiga uku Hanan? Kin san kuɗin su waye a nan? Shikenan kin kashe ni. Nan ya fara tambayar, ta ki bashi amsa, sai ma kuka da take tana bashi haƙuri. Cewa na kin ɗauka ko baki ɗauka ba? Kakkarwa bakinta yake, ta kasa furta kalma ko da ɗaya. Ganin haka yasa shi gane cewa ta ɗauka. Ƙofa ya sa maki ya fara duba kuɗin, nan take ya saki kuka. Dama haka halinki yake, dama ke barauniya ce ban sani ba. Duk irin kuɗi na da kike ɗauka bai ishe ki ba, sai da kika ɗauka waɗannan kuɗin. Wanda na tabbata sai an ɗaure ni a kansu tunda ba ƙasa ta bace ba. Don uwarki na kika kai min kuɗi na. Shegiya, wallahi aurenki asara ne a wurina. Ashe shi yasa uwarki ta raba ni da matata ta cusa min ki. Wayyo Allah Khadija, ina kina ina zo ki ga halin da masoyinki ke ciki. Me yasa na kasa fuskantar ki? Me yasa na ɗauka ziga wata irin zuciya gare ni da na kasa gane baki da fari? Wallahi sai kin fara mutuwa kafin ni a ɗaure ni. Baya baya Hanan ta fara tana ba shi haƙuri. Al'amin ko baya ji baya gani, dukan Hanan yake tana kuka yana ƙara dukanta. Cikin dukan yake bai sani ba ya tafka mata bel a ciki. Nan jini ya balle mata, duk da haka bai daina dukanta ba har gate man ya zo yana buga ƙofar. Nan ya ki budewa ya sa mai gadi kiran Ahmad a waya ya kuma gaya masa abin da ke faruwa. Ko zama Ahmad bai ba ya fito da gudu. Aisha na tambaya bai ko amsa ta ba. Ya fita a gidan sai gidan Ahmad. A lokacin Ummi ta shirya suka wuce a gidan su Khadija. Khadija na zaune a tsakar gida suna waya da Dr. Muhammad, tana zuwa masa shagwaba, shi kuma yana aikin rarrashinta. Ta ji sallamar Ummi, tashi ta yi ta rungume Ummi tana murna. Ummi na sannu da zuwa, yau waye albarka. Mommy ba ta gidan ne? A'a Ummi tana ciki, sallah ta idar yanzu. Nan suka shiga ɗakin suka samu Mommy ta idar da sallah. Bayan sun gaisa kada ta kawo wa Ummi kayan ciye-ciye. Nan ta ba su guri su gaisa da Mommy. Ita kuma ta tashi fiye da Isan suka wuce ɗakinta. Suna shiga ga Dr. Muhammad ya ƙara bugo waya, nan ta ɗauka tana lankwabar da kai. Yayana a yi haƙuri, na yi baƙi zuwa anjima. Shi ma shagwaɓe mata ya nan dai ta fito falo gudun kada a yi abin kunya gaban Safiya ta lallaɓa shi. To shikenan na haƙura, amma fa ki kira ni da sun tafi. Fuska ta ɗauke da murmushi ta amsa da to. Tana komawa ɗakin Safiya ta sa dariya. Kai anti, muna gidan ma ba za ki haƙura ba? Ke fa yanzu tsohuwa ce. Hararar ta kada ta tana cewa yanzu nake ji na a sabuwa saboda sai yanzu na san menene so da sai kuma ta shiru tunawa da ta yi Safiya ƙanwace ga Al'amin. Ita ma Safiya barin zancen ta. Anti wai da gaske aure zaki? Murmushi ka da ta ɗaga kai alamar i. Ta yi baki Safiya ta nan take hawaye wanke fuskar Safiya. Ganin haka yasa ka da saurin barin ɗakin. Dan ba za ta iya rarrashin ka Safiya ba tare da ta yi kuka ba. Ita ko yanzu ba ta san duk wani abu da zai kawo mata ɓacin rai. Shi yasa ta nuna bata ma san kuka Safiya take ba. Tana fitowa ta shiga ɗakin Momi. Kan cinyar Ummi ta zauna tana shagwaba kamar yadda ta saba yi mata a duk lokacin da ta kai mata ziyara ko ita Ummi ta zo. Ɗan tura ta Ummi ta yi, kin ga ni da gani shi ne zaki aure ban sani ba sai yanzu Momi take gaya min ko? Rufe fuska ka da ta kasa ɗagowa. Momi ce ta tattara zancen, wallahi abin ne ya zo lokaci ɗaya. Yaron ya jima yana neman aurenta, ita ta kiya sai yanzu Allah ya yi abin. To ai shi kenan, ni ma na ji daɗin hakan. Allah ya sa albarka, amin. Momi ta amsa. Kadi kuwa kasa ɗagowa ma tai sai ƙara rufe fuska take yi. Suna nan zaune Abubakar ya bugo wa Momi waya. Momi kin ga yanzu aka gama magana sun ce nan da one month suke so a yi bikin, kuma su kawo sun amince da hakan. Masha Allah.
Momi ta ce tare da cewa Allah ya nuna mana lokacin. Suna gama wayar Momi take gaya wa Ummi, kin ji ma an sa ranar bikin. Wata nawa suka sa, cewar Ummi cikin sanyin jiki. Wata ɗaya ne, cewar Momi tana murmushi. Kadi ko da gudu ta bar ɗakin tana murna. Kadi na fita ta ji an fara kiran wayarta, dubawar da za ta yi ta ga suna Ahmad ɗauke akan wayarta. Tsaki Kadi ta ja, nan ta bar wayar har ta gama ringin ba ta ɗauka ba. Ƙara kira Ahmad yana so Khadija ta bashi lambar Aunt Salma, amma fur Khadija ta ƙi amsa, sai ma mai da wayar ta silent da ta yi tana buga wayar harara. Ganin ta ki ɗauka ya sa Ahmad mai da wayar sa aljihu ya ci gaba da bugun ƙofar yana kiran Al'amin. Aminu, ka buɗe ƙofar nan, wallahi idan ka kashe yarinyar mutane da hannuna zan kai ka a kulle ka. Wannan wani irin rashin imani ne? Na kai awa guda wurin nan ina baka haƙuri amma ka ki ji na. Wallahi ba zan daina dukan wannan jarabar ba, ka bari kawai na aika ta lahira kafin na koma kan uwarta. Na fa Al'amin ya ci gaba da dukan Hanan sai ka ce ya samu jaka. Tun Hanan na iya motsi har ta fara dainawa. Cikin wannan hali ta iya buɗe bakinta da ƙyar tana ƙara roƙonsa. Don Allah Aminu, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ƙirji na ciwo yake, don Allah ka tausaya mani. Wayyo Allah na, zan mutu. Don Allah Ahmad, ka balle ƙofar nan ka shigo, zai kashe ni. Ni da ma na san ba ƙauna ta kake ba. Jin haka yasa Al'amin ƙara tafke mata lafiyayyen mari. Dan iyayenki har kin samu bakin magana? Ina yi ina yi kina yi. Hannu Hanan ta sa ta toshe bakinta tana kuka. Dubawa da za ta yi ta ga jini na bin jikinta. Zara ido ta yi tana wani irin kwala ihu wanda hatta fan ɗinta sai da ya kaɗa kamar yadda 'yan NEPA suka kawo ɗauke. Daga nan kuma ta suɓe gurin, bata ƙara ko da motsi ba. Gurin Al'amin ya kife yana kuka tare da nadamar abin da ya aikata. Sunan Kadi kawai yake kira yana sabbatu kala kala. Idan ba za ka buɗe ba, ni zan wuce tunda zuwa na ba shi da amfani. Na Ahmad ya juya zai bar gidan. Baba mai gadi ne ya saurin riƙe masa hannu. Ran kai daɗe, don Allah kar ka tafi ka bar mu cikin wannan yanayin. Ka tsaya abokinka ya buɗe a yi a wuce wurin. Ka san dai ƙasar nan ba sa ɗaukar irin wannan abin. A ce mutum ya ɗauki doka da hannunsa. Cikin faɗa Ahmad ya fuske rigarsa yana hararsa. Yanzu ya kake so mu yi? Kana kallo ya ki buɗe ƙofar, ko tsayawa zan yi a nan saboda ba ni da aikin yi? Ba haka nake nufi ba ran kai daɗe. Tsaya, ina da wani ƙarfe, gwara mu ɓalle ƙofar. Haba baba, da kai ka san kana da ƙarfe amma ka tsaya muke ta ɓata lokaci ban ɓalle ƙofar mun shiga ba. Dan sassa ƙeya Gateman yana kallon Ahmad. Ran kai daɗe, an yi daɗin wannan dukan na ji. Dan gaskiya wannan hajjiyar ba ta bani abinci. Kullum sai dai na je gurin abokai na su san man ko na siya da kuɗi na. Daga nan ya fara kuka. Majina ya goge yana gyara tsayuwarsa. Allah ya ji kan matar oga ta da, wallahi gidan nan yadda ƙasar restaurant haka ya zama gurin abokaina. Kowa so yake ya zo ya ci abinci amma ban da gurin wannan. Shi yasa na bari a dan koya mata hankali. Tsawon da Ahmad ya daka mata ce ta sa shi saurin kame bakinsa tare da tafiya da gudu ya ɗauko wasu ƙarafa. Nan suka fara ɓalle ƙofar, suna buɗewa suka faɗa falon suka ga ba kowa abinka da ƙaton gida. Haka suka riƙa zage gidan sai daga bisani suka samu inda suke. Zaune suka samu Al'amin yayin da Ahanan ke kwance cikin jini babu alamar numfashi a tare da ita. Da gudu Yatman ya ƙarasa inda take sai dai ya kasa taɓa ta. Kira kawai yake, shi kenan oga ka kashe ta, yanzu ya za mu yi da gawarta? Ka dalla kai mana shiru, cewar Ahmad. Al'amin ko har yanzu ya kasa ɗago kai ya kalle su. Jinjina kansa Ahmad yake yana tambayar sa abin da ke faruwa saboda ganin kuɗi barbata a gurin. Kin amsa ta Al'amin ya sai ma ƙoƙarin barin gurin yake. Abokina, ka yi magana, me ke faruwa? Ka yanke irin wannan hukunci haka? Nan bai amsa shi ba, yana shirin magana Gateman ya ce, "'Yan labai, dan Allah ku zo mu kai ta asibiti a gani idan ta mutu." Nan Gateman ya ɗauka Hanan da hannunsa ya sa ta cikin mota. Ahmad ne ya shiga yayin da Gateman yake ƙoƙarin shiga cikin motar. Kai ka zauna, ni zan je hospital na dawo, ka kula da gidan, idan da hali ma ka je gurin Al'amin ka zauna. Ba na so wani abu ya faru da abokina. Zaro ido Gateman yana kiran ka taɓijan. Gaskiya ran kai daɗe, ba zan iya zuwa gurin 'yan labai ba. Mota ya Ahmad ya ja da uban gudu ba tare da ya saurari abin da take gaya masa ba, shi ma da gudu ya buɗe masa gate. Da zuwan ta asibiti aka amshe ta hannu biyu, lokaci guda likitoci suka fara duba lafiyarta. Sun jima suna mata treatment kafin a fito da ita zuwa ɗakin hutu. Nan security na hospital ɗin ya kira 'yan sanda ya sanar musu ga wata mata an kawo, sai dai bincike ya nuna dukanta aka yi aka kuma barar mata da cikinta. Ai take 'yan sanda suka kama hanya sai cikin asibitin. Ahmad da ke tsaye yana faman kiran wayar Ummi ba ta shiga. Gashi Kadi ta ki amsa kiransa, dan a ƙarshe ma katse kiran take yi saboda ya san ta gani ɗauka ne ba za ta yi ba. Ya ji an damƙe ƙugunsa an wulla shi mota. Inna lillahi, ranka ya daɗe, me kuma na yi? Idan mun je ofis za ka yi bayani.
Muna zargin ka da yi wa yarinya ƙarama ciki, a ƙarshe ka yi mata duka har cikin ya zube. Hannu Ahmad ya sa a ka yana kiran shi kenan Al'amin, ni ma ka sa ni cikin masifa. Gashi yau zan fara shiga bayan kanta a sanadin ku. Sosai aka yi bincike aka gano gaskiya magana. Nan suka je gida aka kama Al'amin, bayan kanta suka sa shi. Daga nan aka fara binciken abin da ke faruwa. Na Al'amin ya gaya masu abin da Hanan ta aikata. Nan take abokan Al'amin suka ce ba su yarda ba, sai ya biya su kuɗin su. To, ma sauraro, takwakiya iya takwakiya fa. Allah ya kyauta. Anan za mu dakata. Ni ma muke mana fatan alkhairi da cewa Allah ya sa mu cikin ƙoshin lafiya.